Hadisin Uqbata bin Amir cewa a yi ta da suwar ɗin duha shine wa shamsi wa duhaha da kuma wa duha, hadisin bai inganta ba. To kaga shi ba zai zamanto cewar yayi nuni akan at-takhfif ba, tunda wa duha da wa shamsi ai kaga surori da ake karantawa lokacin sallar isha. To su ita kuma sallar isha karatunta tsaka-tsaki ne, ba mai tsawo ba, ba gajeruwa ba. Ina ƙoƙari in ga maganar da Ibn Hajar ya kawo ne wajen ta'liƙinsa da yayi akan cewar wato yayi ta hafifa. To insha Allah ka bi ni bashi zan duba muka, amma dai wannan dai ba zai zamanto cewar an ɗauke shi ƙa'ida ba kamar yadda aka yi wajen raka'atayil fajr, kamar yadda aka yi wajen raka'atayil fajr, tunda wannan ita nata na hadisin Ummu Hani waqi'atu ayn ce, la umuma laha, qadiyatu ayn, wanda yake ta ruwaito hali ne guda ɗaya na wannan sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To dan yayi ta khafifa, wannan ba zai zamanto dalili akan cewa kowace khafifa za ta zamanto ba, tunda akwai zai iya zamantowa. Na'am, na'am, haka ne. Na tuna abin da Ibn Hajar ya ce, ya ce ba zai zamanto dalili ba, saboda na farko zai iya nuna cewa takaitawar da yi saboda ya yi tafarrugi ga al'amuran da ya shafi wato in an ci nasarar yaƙi, abubuwa da za su biyo baya a matsayinsa na shugaban ƙasa da kwamandan rundunar yaƙi. Saboda haka wannan zai iya sanyawa dalilin da bai tsawaita sallar ba. Saboda haka ba zai yiwu a ɗauka daga wannan a ɗauki ƙa'idar kan cewar za a takaita sallar ba. Kuma ƙari akan wannan wanda ba shi ne Ibn Hajar ya faɗa ba, shi dai ya ce akwai dalilai da za su sa ya yi takfif. To in ko akwai dalilai da za su sa ya gajarta ta, ba za a ɗauki ƙa'ida akan cewa sallar walha gajeruwa za ta zama ba. Sai sannan kuma waqi'atu aini ce, abu ne wanda ya afku a ranar, wannan bai nuna kan cewar a sauran salloli da yake na walha haka yi ba. Saɓanin wato ita raka'atayil fajr, ita raka'atayil fajr kaga an nuna cewa haka yi muwazaba a kanta, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, ya kasance yana taƙait, yana gajarta raka'atayil fajr har ma nakan ce shin ya ma karanta Fatiha kuwa? To kaga wannan ya nuna abu ne wanda yake daimuma, ya dawwama akan yin haka. To shi yasa kaga malamai suka ɗauki wannan ya zamanto shine ka'idar raka'atayil fajr. Amma salatu duha wannan abin da ya zo a hadisin Ummu Hani ba su ɗauke shi a haka ba. To sai dai kuma sai mutum ya duba ya gani irin yanayin, tunda ka san yawanci lokacin walaha yana zuwa ne lokacin shagaltuwa, lokacin mutane an shagaltu, ko ana kasuwa, ko ana wajen aiki, ko ana makaranta. To kaga duk wannan zai zamanto wato dalili ne akan tahfif din, akan ayi tahfifinta. To sai kuma wannan shi ma ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ikhlasi, amin. Malam, maganar yin yanci ga gaɓoɓi na sallah raka'a biyu a farkon rana yana nufin lokacin shuru ko ya haɗa duka da lokacin da ya halatta a yi sallar duha, ma'ana har lokacin zawal? Don Allah malam, ina buƙatar addu'o'inka da ta 'yan uwa kan buƙatu da nake da su. Allah ya biya maka buƙatun ka, biya mana buƙatu baki ɗaya. Ita wannan sallar da ake yantar da rai, yadda ya zo a hadisin Abidar, wa rakatani awwalan nahar tujzi'u an dhalik, raka'o'i guda biyu farkon wuni za su wadatar ga barin wannan. To ita kanta salatu shuruq ai nau'i ce ta salatu duha. Ita kanta salatu shuruq wadda aka ana ce mata salatu shuruq saboda ana yin ta muttasila saje da zikirin da ake yi bayan sallar asuba. Idan mutum ya zikiri bayan sallar asuba sannan ya tashi bayan hudowar rana ya sallaci raka'a biyu, zai zamanto kamar ladan hajji da umra cikakku, kamar yadda ya zo a hadisin Tirmidhi. To wannan sallar sai malamai sukan ce mata salatu shuruq saboda an rataya ta da hudowar rana, amma ita kanta salatu duha ce. Idan wannan sallar kawai kai sallar walaha, kuma kayi sallar shuruq, kuma kayi sallar yantar da kanka daga wato a yantar da gaɓoɓin jikinka. Idan kuma baka yi wannan ba sai lokacin walaha kai, hina tarmudul fisal, lokacin da hantsi yayi zafi, kowannen lokacin ne shi ma awwalun nahar, dan farkon rana ai lokacin walaha ne.
Farkon rana ba ana nufin farkon hudowarta ba. Farkon rana har zuwa zawal ai farkon rana ne, farkon yini ne. Saboda haka idan kai sallar walha a kowane lokaci, kamar yadda a sharhi muka nuna na falalar yin falalar salatu duha, dukkan malamai sun nuna akan cewar ita raka'a biyu ɗin nan ta sallar walaha, ai Ibn Hajar ya nuna cewa raka'a biyu ɗin nan ta sallar walaha idan ka yi su za su zamanto maka masu yantar da kai daga wuta ta hanyar bayar da wannan, wato wadatar da kai ga yin wannan sadaka. Saboda haka ya nuna kan cewa sawa'un kayi ne wato a lokacin shuruk, bayan shuruk, ko kayi ne a lokacin da yake shine mafificin lokacin yin sallar walaha, ko ma kayi ne gab da zawal, ko kayi ne gab da zawal, duk wannan ana ce masa awwalun nahar, farkon wuni. Na to sai kuma wannan ya ce, Allah ya ji kan hajji, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ji kan hajjiya, Allah ya raya zuriya, amin. Ya ce menene gaskiyar masu cewa in mutum ya saki mace ba ta yi aure ba, wai in ta zo da ɗa ta ce nasa ne, komai daɗewa sai ya amshi wannan ɗan a matsayin nasa ne? Wato akwai shekaru da akan sa wanda yake shine za a iya hukunci da kan cewa wanda in dai ba su wuce ba, idan ta zo da ɗa kuma in ta zo da ɗa a kan cewa ɗan mijin da ya sake ta ne, za a ɗauke shi ɗansa ne, shi ne shekara 4, saboda batun kwantaccen ciki. Kwantaccen ciki zai kai har shekara 4. Saboda haka idan mutum ya saki matarsa bayan mata gama idda ba ta yi aure ba, tana zaune sai ta zo da ɗa, ta ce wannan ɗan namijin da ya sake ta ne, to ba yadda zai kore wannan ɗan sai da li'ani, sai da li'ani zai kore wannan ɗan bayan ta yi jini uku ɗin. Jini uku ya halatta ta ga wani ne. Na? Na? To ai wannan shari'a ce. Hukuncin biology daban, hukuncin shari'a daban. Na'am? Na'am? Babu hadisi, amma ijtihadin sahabbai ne. Ijtihadin sahabbai ne. Saboda wato yawanci wato shari'a tana duban abin da zai maganin rigima ne. Shari'a tana kwaɗayin ai ma yaro uba. Yanzu kaga biology zai iya cewa yaro idan aka je aka yi DNA ba ɗan ubansa ba ne, amma bai isa ya ce biology ya kore ɗan ba saboda DNA ya kore. In ma ya faɗi wannan, bulalar ƙazafi za a yi masa. Alwaladu lil firash. Saboda haka ba abin da zai sa shi ya kore wannan ɗan sai abin da shari'a ta kawo, shine li'ani. Shine li'ani. Li'ani shine kaɗai zai. To kuma saboda wato kausasawar rantsuwa da ake a cikin li'ani da tsoratarwa, shi yasa ba kowa ne zai yi gabatar da kansa yayi li'ani ba. To kuma dama abin da shari'a take so kenan, ka karɓi ɗa, ai ma ɗa uba, ba a bar ɗa ana cewa ba shi da uba ba. Ko da a haƙiƙatul amr ba ɗan ba ne, ba shine uban ba ne, to shari'a tana kwaɗayin a yi ma ɗa uba. Shi yasa ake istilhaq ai. Shi yasa ƙaunin waɗanda suka yi da istilhaq yake da ƙarfi. Idan mutum ya yi zina da mace ko ba matar wani bace kuma ta haihu, ya zo ya ce wannan ɗan ɗansa ne, duk da yake na zina ne. Fatawar da yawa daga cikin malamai, fatawar waɗansu daga cikin malamai, kuma shine mazhabar, shine ra'ayin Ibn Taymiyyah da Ibn al-Uthaymin da Ibn al-Qayyim da kuma su Sheikh bin Baz da Ibn al-Uthaymin a wannan zamanin, za a yi istilhaq, sai a bashi dama ya ce ɗansa ne. Na'am, sai ya gaje shi, sai ce ɗansa ne. Ya fi bisa a ƙyale shi yana gararan ba akan cewar bayan kuma ya san shi ya haifa, shi ne ɗansa ta biology, to sai a mayar da shi ɗansa ma ta shari'a. Na amma da a ce ita matar firash ce, Matar wani ce ya zo ya ce wannan ɗan da ta haifa ɗansa ne, to nan ba za wannan sai a yi masa ƙazafi, sai a yi masa haddin ƙazafi, ba za a ba shi ba. Shi mijin sai dai ya yi ko zai zamanto ɗan mijin nata ne, sai dai shi ya kore shi ta hanyar li'an. Na to Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na'am. Zakirin an yi sallah ka zo ka same ni ba ka amsa. Allah gafarta ma magabatanmu, Allah ka cikan magabatanmu. Akwai wanda za a yi ma dan, wato akwai dan uwa da za a yi masa aiki tiyata, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi dace, ya ba da dacewa da samun waraka. Allah ya bashi lafiya, Allah ya sanya shi ya zamanto an shiga lafiya an fito lafiya. Akwai waɗanda za su yi jarabawa, muna roƙon Allah ka ba su nasara, Allah ka yassare musu samun najahi, Allah ka yi musu muwafaka. Matafiya kuma Allah ya kasance tare da su, matafiya daga cikinmu Allah ya kasance tare da su, ya yassare musu tafiyarsu, ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Akwai ɗan uwa wanda yake cikin yan uwanmu da suke airport, wanda yake neman addu'a wajen an yi masa canjin wajen aiki, da sauran yan uwanmu ma wanda aka yi musu canjin wajajen ayyukansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dacewa da sabon wajen da aka kai su, Allah kuma ya ba su nasara. Allah muna roƙonka ka ba mu sauƙi a cikin halin tsanani da ake ciki a wannan ƙasa tamu. Allah ka saukan mana da rahmarka, Allah ka ba mu da damuna mai albarka, Allah ka sanya mana albarka a wannan damuna tamu. Allahumma inna nas'aluka khayra du'a'i wa khayra al-mas'ala wa khayra al-falahi wa khayra an-najah wa khayra ath-thawabi wa khayra al-amal wa khayra al-hayati wa khayra al-mamat, wa nas'aluka ad-darajati al-'ula min al-janna. Allahumma anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khayrur rahimin, wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa min daraki ash-shaqa ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.